To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da mutum zai amfani da su ya magance matsalar cushewar ciki, basir, constipation. Mutum zai amfani da cumin seed, kamun, ‘'ya'yan kamun, cumin seed, ya magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar cushewan ciki, constipation, basir, cikinka yana cushewa, kumburin ciki, cushewar ciki, duk abin da ka ci ya lalace, cikinka za ka ji kamar baka so ka samar wani abu haka. Mutum zai yi amfani da cumin seed. Yanda mutum zai yi shine zai ke samun cumin seed, ‘'ya'yan kamun, wasu ‘'ya'ya ne suna nan kamar alkama ƙanana, kamar alkama amma ba alkama ba ne ba. So idan mutum ya same su sai ya tafasa su kamar shayi. Idan ya tafasa su sai ya samu kofi guda sai yana sha, amma zai ɗan matsa lemon tsami kaɗan. So in dai yana matsawa, to in Allah ya yarda zai samu waraka a wannan matsala. Cikin shi zai warware sosai, zai samu waraka a matsalan basir da cushewan ciki da kumburin ciki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.